Ruɗu, tsananin mamaki da ta'ajjubi ya ce, "What? What are you saying? Baki so na? Are you out of your sense, Jidda? Ni ne baki so? Ni ballawo ɗinki? Your professional footballer mijinki? Cucun naki, ni ne baki so? Wallahi ƙarya kike." Ya faɗa jikinsa na rawa. Sosai tashin hankali ya bayyana saman kamilalliyar fuskarsa mai cike da ilhama da nutsuwa. Cikin kuka ta ce, "I hate you, ba na son ka. Kawai daga ganin mutum saboda ƙwarewa a iskanci za ka ɗauke ni? Salon a ce min 'yar iska ko?" Wata muguwar matsa ya mata wanda ya sanya ta saurin rungume sa tana sakin ƙara, domin ji ta yi kamar zai ɓalla mata ƙashin bayanta. Cikin muryar kuka ya ce, Na, do you really hate me? What I have done to you? Tun kafin na haɗu da ke, na san yau zuciyata za ta haɗu da 'yar uwarta saboda tsananin buguwar da take min. Kin san abin da nake ji lokacin da idanuna suka sauka a kanki? Ji ne kamar na tafi da gudu na rungume ki, ko zan samu sassauci daga zafin da zuciyata ke min. Na ɗauka za ki murna da ganina, ashe na mistake. Ni ɗin ba fa mahaukacin da kika sani ba ne a da. I can sleep kamar kowa. Look at me, ba ki ga yadda na rame ba? Ya faɗa yana buɗe mata faffaɗan ƙirjinsa. Nan take zanen taswirar alifin ya bayyana a jikinsa. Idanunta ta ɗauke, tana jin zuciyarta na bugawa. Ji take kamar ta yi ba daidai ba, amma sai kawai ta zame ta ce, "Malam, I don't ever know you. And who is Nana or Jidda? I am Ilham. Dan Allah allow me to go, haba." Ta faɗa idanunta na ƙara cika da hawaye. Damn! Haka zuciyar AM ta buga, kafin kuma a hankali ta ji ya sakar mata wani irin sexy kuka, yana maganganu cikin kukan kamar ɗan yaro ƙarami, tare da faɗin, "You didn't allow me to touch you. You didn't allow me to suck you, to suck your softness lips. You don't allow me to hug you. I only kiss your lips. Haba Nana. So kike na bi matan banza ne, eh? Kullum kina raina, amma zuciyata ta ƙi yadda ta amince na koma cikin garin nan. Ji nake kamar za a kashe ni. Ba na so ko kaɗan. Until now, we haven't had our first kiss as husband and wife. You are punish me away when you are the only wife I have." Shiru yayi yana sauke numfashi tare da jan ajiyar zuciya kafin ya ce, "I can't eat anything, Jidda. Na san ulcer ya cinye miki ne. I know I made a very mistake. Amma ki saurara ki ji me zan faɗa. I'm hungry. Ki bar ni na ji ɗumin jikinki, please." Ya faɗa yana manna hannunta a saman cikinsa da ke ta ihun yunwa. A kaikaice ta kalle sa, ya yi bala'in ramewa, idanunsa sun faɗa, sai fari da ya ƙara. Jin yana yin ƙasa da hannunta zuwa mararsa ya sa ta zabura ta ƙwace hannunta. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka bar ni. Wace kalar masifa ce wannan? Sai dai idan aljanu suka buɗe maka idanu, amma ni ba Jidda ba ce. Don Allah let go of me." Idonsa kawai ya tsira mata, a hankali ya ƙara sakin ajiyar zuciya irin na wanda ya ci kuka ya ƙoshin nan, kafin kuma cikin tattausan murya mai cike da rauni ya ce, "Ok Ilham, kina son tafiya?" Daga jin yadda ya ce Ilham ɗin, ka sani ba kowane kalmar Hausa ya iya faɗa ba. Da sauri Julde ta ɗaga masa kanta, kai kawai ya jinjina, yana ƙara lumshe idanunsa, yana jin zuciyarsa na tsinkewa. Abubuwa da yawa sun yi masa yawa. Cikin gajiyawa ya ce, "Ok, me kike a nan?" Ya faɗa yana tsira mata idanunsa masu kaifi. Saurin ɗauke idanunta ta yi kafin ta ce, "Me naka?" Gajeren tsaki ya ja a ransa ya ce, "Abu Malik, ka shige su tunda su Jidda aka zama manyan mata." A fili kuma ya ce, "You are my friend now. Mayar da ke gida zan." Ya faɗa a tausashe da kuma son sanin abin da ya raba ta da Nigeria zuwa Russia. Zaman ribon ɗinta ta gyara tana faɗin, "Ina karatu a nan University of Science and Technology. A nan hostel ɗinmu yake." Kallon ƙirjinta da suke a cike yayi, a ransa yake faɗin, "I forgive you, my joy.
A fili kuma ya ce, "Do you love me, Ilham?" Ya faɗa yana riƙe hannunta tare da manna leɓɓansa a tsakiyar tafin hannunta. Yar haka nan gashin jikinta suka tashi kafin da sauri ta janye hannunta ta ce, "I am already taken. I don't love you. Bana so." A gigice cikin wata muryar tsawa ya ce, "Out of my car." Ya faɗa yana cire mata key ɗin motar. Da sauri kamar mai jira ta fice, jikinta duk rawa yake. Tana fita ya kifa kansa a tsakanin cinyoyinsa ya saki wani irin raunataccen kuka. Tunda yake bai taɓa yi wa wani abu kuka ba, amma lokaci guda Fulani girl za ta zautar da shi. Jidda na fita ko gabanta ba ta gani saboda kukan da ya zo mata. Ganin wani tsoro na fargaban halin da cucu ɗinta zai kasance. A hankali ta samu mai taxi ta tare shi. Shiga ta yi, tana shiga ita ma ta tura kanta a tsakiyar ƙafafunta ta shiga rera kuka. Har wani shiɗewa take. Mai taxi ɗin kam cewa yake, "Sai haƙuri Hajiya, ina zan kai ki?" Shiru ta yi masa domin gaba ɗaya ba ta jin abin da yake faɗa. Ganin sai tafiya suke bai san inda zai kai ta ba, yasa cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Hajiya, ina za mu?" A firgice ta ɗaga kanta tana sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya. Cikin raunatacciyar murya mafi ƙarshen rauni ta ce, "Norway University." Ta faɗa a gajarce tana mai da numfashi tare da manna bayanta a jikin kujerar motar. A haka suka isa makarantar har gaban hostel ɗinsu. Tsaki ta ja ganin babu handbag ɗinta, babu wayanta. Kallon mutumin ta yi tana yatsuna fuska ta ce, "I'm sorry, bari na amsar maka kuɗin ko?" Kai ya jinjina tare da faɗin, "Babu damuwa." Shiga ta yi hostel ɗin, kai tsaye ɗakin ta nufa. Kasancewar su biyu ne, saboda tsoron da suke ji yasa ba su ware ɗaki ba. Ɗakin ta faɗa saboda duk a tsorace take. Hakan ya sa Ikram miƙewa ta ce, "Hi, me ya faru?" Ta faɗa tana kama hannunta tare da zaunar da ita bisa kujera. Julde da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ikram, kawai mai taxi, sallame sa please." Ta faɗi hakan tare da miƙewa ta shige bayi. Kayan jikinta ta zame ta haɗa ruwa mai zafi. Kallon jikinta take yi tana kallon yadda saman leɓɓanta suka yi ja. Wai a haka ma bata bashi damar tsotsar bakinta yadda yake so ba. Sosai ƙwarai ta yi mamakin abin da ke bin leɓɓanta. Don haka da ta tashi wankan tsarki ta fara, kana ta yi wanka baki ɗaya. Ikram na fita ta sallami mai taxi ɗin ta dawo falo tana sakin murmushi. Ɗaure da towel Jidda ta fito tana haɗa fuska. A ɗan gurguje ta shirya kanta cikin wasu fararen kayan bacci ta ɗaura bandana a saman kanta. Ikram ce ta ce, "Lallai yau mata da miji an haɗu har da su wanka." Banza Jidda ta yi mata domin wata kunya ce ta kama ta. Duk da cewa Ikram is her best friend, amma babu yadda za a yi ta faɗa abin da mijinta ya yi mata. Wannan wani amintaccen sirri ne tsakanin mata da miji. Murmushi mai sauti Ikram ta ƙara saki kafin ta ce, "Ina wannan ranar kike jira ko? So why are you punish yourself like this? Wallahi idan zaki bayyana masa kanki gwamma ki, domin yadda ya ganki ɗin nan, ki ma yi addu'a kada ya ɗura miki ciki kafin ya janye ki ku koma Najeriya tare." A gigice Jidda ta kalli Ikram cikin maraice fuska tare da tura baki gaba ta ce, "'Yar ni ɗin nan za a ma ciki? Ha goodness." Ta faɗa tana haɗa tatacciyar madara a mug tare da tsiyaye zuma a ciki tare da sanya cokali ta shiga juyawa. Dariya Ikram ta yi ta ce, "I am telling you Jidda, kin san yadda mazan Yoruba suke bala'in son mace kuwa?" Ta baki Jidda ta yi tana ƙarasa shanye haɗin da ta yi ta ce, "Thank God ni ba a so na, sai ki shafa lafiya." Ta faɗa cikin sanyin jiki domin tana da yaƙinin Jalaluddin baya son ta, kawai babu yadda zai yi ne ya ci gaba da riƙe ta a matsayin mata. Ikram kusa da Jidda ta dawo ta ce, "Ta yaya kika san baya son ki? Eh, kin ba shi dama ne? Ko kuma shi ne ya ce bai son ki? Go and read our secret. Oh, uncle ne." Buɗe ido Jidda ta yi irin menene hakan? Ganin hakan ya sa Ikram faɗin, "I mean ki karanta novel ɗin Name's Love, za ki gane wasu abubuwa, domin na ga idan na faɗa miki ba lallai ki gane ba. Ta iya book sosai. Zan sanya Sarauta cikin top 10 na online writers.
Bare na ji soon.
Za a buga littafin Sirrinmu zuwa kasuwa. Well, akwai group na matan aure da 'yan mata mai suna We Are All Women da za a fara class a cikinsu on 28 January 2020 a group ɗin littafin ta Tsintacciya. So iya mutane 50 za ta ɗauka. Look Jidda, yanzu maza tsada suke. Samun kamar Abu Malik abu ne mai wahalar gaske. Ni wallahi ban taɓa tunanin haka yake ba. Ganinsa a zahiri ya girgiza ni. Yana da bala'in kyau kamar mazan series film ɗin Zee World. Believe, ki karanta littafin Sarauta, babu takaici ko kaɗan. Okay? Shiru kawai Julde ta yi domin ba ta jin za ta iya karatun, amma tana son sanin haƙiƙanin so na gaskiya. Sai kawai ta ce, "Ta ya zan samu da kuma class ɗin?" Da sauri Ikram ta ce, "Ga numban ta, ki mata magana a WhatsApp ko kuma ki mata DM, it will be better. WhatsApp ba kowanne message take buɗewa ba. Ce kina son uncle ne da Our Secret sai class ɗin, za ta miki bayani, ko kuma ki sauke WhatsApp application ki fara karanta free page ko ki saya a Okada Books." Numban ta amsa, kana ta buɗe littattafanta ta shiga duddubawa domin exam ɗinta gobe. Abu Malik da sauri ya fito daga cikin motar bayan direba ya parking. Kai tsaye upstairs ɗin da ɗakinsa yake ya nufa. Yana zuwa ya faɗa saman gado yana haɗa numfashi. Sweet ta ƙaraso wajensa da sauri, yana ganin ta ya sanya hannunsa ya rungume ta sosai a jikinsa yana sauke numfashi. Cikin damuwa ya ce, "Do you know what, sweet? I got my wife today. Amma ta ce ba ta so na. Handsome guy like me, wai ta ce ba ta so na." Karkaɗa jela Sweet ta yi kamar mai fahimtar maganarsa. Da sauri kuma ta sauka daga kan bed ɗin. Babu jimawa ta dawo, bakinta ɗauke da fure mai ƙamshi. Kallon ta ya sai kawai ya kwaɓa fuska kamar yaro ya ce, "I can't, sweet. Ni I don't know how to say I love you fa. And kin fiye min ita tunda kina bari na ji ɗumin jikinki. A good wife never leave her husband." Ya ƙara maganar kana ya lumshe idanunsa. A hankali kuma ya buɗe saboda ƙarar notification ɗin da ya ji. Haɗaɗɗiyar wayarta ya kalla kafin ya sanya hannunsa ya ɗauki wayar yana murginawa gefe guda. Wayar ya bi da ido, a ransa ya ce, "Iye 'yan matan cucu, iye 'yan matan cucu, an faso duniya." Bai san yadda zai faɗi an faso gari ba sai duniya. Wayar ya shafa, kasancewa irin nashi ne sosai. Ya mamakin ganin babu lock a wayarta. Cikin nutsuwa ya shiga gallery.
Da wani rantsatsen hotonta ya ci karo.
Tana cikin swimming pool sanye da fararen kayan shan iska.
Gashinta ta jiƙe shi da ruwa.
A hankali ya tsura wa ƙirjinta idanu lokacin da ya sauke ganinsa a saman nipples ɗinta. Ji yayi J ɗin shi ta yi bala'in harbawa. Da sauri ya kifa ta ya hana ta miƙewa, yana jin yadda take huci. A hankali ya ci gaba da kallon hoton har lokacin da ya zo wanda take zaune saman kujerar mulki. Tana sanye cikin wata kamilalliyar shiga ta milk ɗin alkyabba, ga hulan sarauta a kanta. Ta fito Queen of Kanzaf. Cikin tsantsar farin ciki ya ci gaba da kallon hotuna, amma babu hoto ko mutum guda na masarautar. Har ya wuce wani hoto sai ya dawo. Idanunsa ne ya sauka akan wani kyakkyawan yaro mai tsananin kama da shi. Da ce ya mu'amala da Julde kafin ya tafi, tabbas da ya ce wannan ɗansa ne. To who is he? Ƙarar notification ya ƙara ji, a hankali ya scrolling down. Sunan Hamma Adams ya gani kafin rubutu ya biyo baya. Tun kan ya karanta jikinsa ya ɗauki rawa. A hankali ya fara bin rubutun word by word. "I miss you, cute. Kamar na tsuntsuwa zuwa Russia na sauka a Norway haka nake ji, amma mami ta sanya hijabi tsakaninmu." Wani tsuma haɗi da kakkarwa jikinsa ya fara, idanunsa ya shiga juyewa. A hankali ya ƙara duba message na gaba. "Wani hukunci kika yanke? Kina nan kina jiran mutumin da baya ƙaunar ki, ba shi da lafiyar da zai iya kula da ke. I miss your golden voice. Please pick my video call, kin ji, cutie?"
Barin da jikinsa yake ya hana shi ƙarasa karanta sauran maganar. A hankali wani duhu ya fara rufe idanunsa. Tunaninsa da bugawar zuciyarsa suka tsaya na wasu daƙiƙu. Gaba ɗaya ya kasa motsi. Ji yake kamar ya tsuntsuwa zuwa Northwest University ya ɗauke ta. A haka bacci ya ɗauke sa. Washe gari misalin 6 da wani abu suka fito daga exam hall bayan sun kammala zana exam ɗin Chemical Engineering 202. A hankali suke tafiya, ga wata yunwa da ke damunsu. Jidda ce sanye da wata dark purple ɗin abaya, sai baby hijab mai ɗan tsayi saboda sanyin da ake. Lumshe idanunta ta yi kafin ta ce, "Wayana nake so, na yi missing Mami da Anty Salima mai babban ɗaki har da Hadima Zubaida. I also miss my son Malik." Murmushi Ikram ta yi ta ce, "To ki amso mana." Kwaɓa fuska Julde ta yi kafin ta ce, "How?" Wayarta ta miƙa mata ta ce, "Kira." Amsa ta yi, ƙirjinta na dukan uku uku. Lambar ta yi dialing tare da mannawa a kunnenta. Tana jin wayar na ringing ba a ɗaga ba. Kallon Ikram ta yi tana kwaɓa fuska. Hakan ya sa Ikram ta ce, "Redial." Ƙara kira ta yi, sai a kira na uku aka yi answering. Da sauri ta lumshe idanunta saboda wani zazzafin huci da ya sakar mata a cikin wayar. A hankali kuma ya sauke ajiyar zuciya ba tare da ya ce komai ba. Turo baki ta yi kamar tana gabansa ta ce, "Wayana."